Sai ya zama sun yi ciyarwa. Shi ciyarwa yana da wani sirri fiye da abin da ake tsammani. Shi sadaka, ayar ƙarshen Suratul Munafiquna ta gaya mana nadama ɗaya da wanda ya ga mala'ikan mutuwa yake, ba biyu ba, ba uku ba, nadama ɗaya kawai yake, ɗaya rak wallahi. Kaga ayyuka alkhairi marasa iyaka, amma ɗaya yake nadama. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fa yaqula rabbi laula akhartani, ma'ana halla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Bai ce fa usalli ba, fa asuma ko fa uzakki ko fa ahujja ba, a'a, fa asaddaqa bi ma'ana fa atasaddaqa. Allah bai ku ciyar tun kafin ranar nan ta zo, ran da mutuwa ta zo ɗayan ku ya ce, ya Ubangiji, ina ma ka bani jinkiri. Bai ce Allah ka ban jinkiri ne sallah ba, har darajar sallah a musulunci ta yi ma akwai ba su sukan sallah a kan shi, amma ba ta su yake ba. Bai ce Allah ka ban jinkiri ne azumi ba, bai ce ka ban jinkiri ne aikin hajji ba, gashi zan mutu ban taɓa aikin hajji ba. A'a, fa asaddaka, ka ban jinkiri ne sadaka. Me yasa ya ambaci sadaka? Me yasa bai ambaci ayyukan alkhairi ba? Saboda a lokacin ya ga dukkan ayyukan nan ba mai gara basan sadaka. Ba wanda Allah yake wanke fishin Allah ya sa bawa yana mutumin banza dan wuta, Allah ce ya yafe, ya mai da shi aljanna, sai sadaka. Hadisin nan har yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana karuwa wacce kishi ya dame ta, ta sauka cikin ruwa, a cikin rijiya ta sha ruwa, ta ga kare na lallagi a cikin jiƙaƙƙen ƙasa ta.